To, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka, na gode wa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gida na gyara shi. Tsaf, na tarwatsa kowa. Na mulmule shi da siminti tas, babu ƙasa ko kaɗan. Gida ya yi kyau. Daidai gwargwado. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Kuma na yi wance kale, na yi facaka, na wance ne mutanen cikin gidan. Saboda ba zan ɗauki wannan ɗabi'ar na ni da gidana, ni na san zafin da na gina gidan nan. Amma wai ɗan haya ya zo sai ya ce sai ya zaƙe. Kwana kiɗa a cikin gida, sai ka ce gidan dujan, sai ka ce ƙanin ubana. A cika min gida da daddare da kiɗa, sai an magana a ce aikin DJ na je na yo, na dawo da daddare. Ana min rashin kunya. To ta ƙare, na yi waje da shi. Aka zo kan wancan bai rabi ya ƙazama, mai fitsari a ko. Haka ce jariri ya fitsari a ko. Ko yanzu ai amfani ake da famfas. Zamani ya zo na famfas. Amma da yake tsohuwa ajiya ce, tsohon waje ne kuma ba a saba ba. Don haka he ga ban ɗaki, ba za a zo ban ɗaki a fitsari ba, a'a. He ki aje ho a tsakar ɗaki, tsakar wai ke wayan tsoro. Ita ma na yi waje da ita. Ba shi kenan ba. Abu wani sarkin. Gani ga shi ma. Eh, uban yan soyayya. To mu mun ga love in Tokyo. Eh, mun ga love in Tokyo bare kai. Ashe da ni ga na hangai uwar biki. A hajiya hanga wani hanga yawa ina ta bacci. Ashe yaron nan ni ga wai yan mata ake shigowa cikin gidan nan idan dare yayi. Kai jama'a. Shi ke nan ga gidan matsala, an kawo min gidan matsala. Ah! To duk dai ta kare, na kore su gaba ɗaya. Yanzu sabon zubi zan a cikin gidan nan. Sabon zubi zan yi kuma in ƙara kuɗin haya. Saboda gida ya yi siminti, ya yi kyau. Ba gidan ƙasa ba ne yanzu, ba irin da ba ce. Billahi ni na san zafin kuɗi na da na gina gidan nan. Ba inda ƙasa take a gidan nan. Kowa zai kwanta ya sha iska. Saboda haka yanzu sabon zubi zan, duk mutumin, duk irin sana'ar da mutum yake, ni ban damu ba. Yanzu in dai zai biya kuɗin haya a kan lokaci. Karfe ya riga na neman taimako. A kullum ya ba rabi na ci kuɗi, ni rabi na biya ya aka yi min aikin gidan, rabi rabi nake biya. To dai ta faru ta ƙare, an wani rabi ne sata. Duk na kore su. Yanzu sabon zubi zan yi. Bari in je in kai wa dillalai cikiya. Idan ana neman mai shiga haya a zo. A kawo nan gidan in gan shi zo in biya kuɗi. Duk sana'a da take yi ban damu ba. Kansa kabarin ɗaya. Duk sana'a da kowa ya dama ya wallahi. Ba abin da yi min zafi. Kai ma sha Allah gida ya kyau. Kawai ni rashin kunya da kazanta ce ana.
Gidan da bai zam na mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi ku duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yi duba, ban ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahari ne ba. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya.
To, na kulle gidana. Kowa ya san inda dare ya masa. Inda kuka je, ku je ku nemi wani gidan haya can ku gani. Ku san idan nan gidan haya yana da rana ko bai da rana. Ku san idan na yi muku halacci cewar kowa ya sakata, ya huta, ya wala, ya wandaka, ya warisa a cikin gidan nan. Za ku ga bambanci da duk inda za ku je ku yi haya a can. Ai duk faɗa da ake ganin ina da faɗa, Allah ina da sauƙi. Wallahi, amma ba a bambance aya da tsakuwa sai idan an tauna a baki. Ku je gidan haya, zan ji labarin duk hannun ku shiga a cikin sauran gidan haya da kama ba dai gidan nan ba, nan sabon zubi zan insha Allah. Dan ba na tsoron kowa wallahi.
Gidan haya.
Aminiya. Ke da waye kuma? A'a. Aminiya.
Sai ki shigo gida babu sallama babu komai, kuma ina tambaya ki ke da waye, kin yi min shiru.
Ta Alƙur'an. Tabɗijan, ke san Allah? Iri na ce ake cewa dariyar maƙetaci. Allah, irinmu ne ake gaya wa dariyar maƙetaci. Ni kenan.
O yanzu dariyar keta kenan kike yi ko? Eh?
Kamata? Kamata? Ni? Ni da na yawon duniya. Ni a duniyan nan ina ne ko ban shiga ba? Ƙasar da ban shiga ba sai dai a ƙirga ta ƙalilanci.
Aminiyata.
Ni ɗin nan da kika gani ƙwanƙwararriyar ƴan yawon duniya ce ni ɗin nan da kika gani.
Aminiyata.
Har za a layance mu?
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ke da waye in jin dai ba ke da mutanen gidan naki ba. Yan hayaki.
Yo zai wuce wa'yancan mana, zai wuce su ne?
Au.
Zai wuce su ne?
Menene ya faru kuma yanzu?
A hau me bai faru ba? A ba abin da bai faru ba da kika ganni a nan. Likimo kawai na yi haka irin kwanciyar maciji ɗin nan. Ne lum he na zo dab da kai sai in fito da kan sayan sara in fesa maka dafi. Tunda abin ya zama haka haka zan dinga yi wa jama'a yanzu.
Aminiyata. Dan Allah, dan Annabi, ni dai shawara ce nake baki. Dan Allah, dan Annabi, ki rinka zama da yan hayan nan naki lafiya.
Daga zo ka ci arziki, daga ku zo ku ci arziki. Dan duk wanda i baka haya ka ci arzikin sa wallahi. In ana kwanciya kan kuɗin a kwanta akan kuɗin mana, ruwan sama ya mun mutum duka. Sai tun ƙaho ni ai na biya kuɗin haya na zaka kwana akan kuɗin ne?
Ni wallahi mamaki kike ban, aminiyata. Ke dai ba za ki ɗauki shawara ba. Yanzu ke da yan hayaki kullum ji kenan sai dai ku yi ta cacan baki. Eh?
Rena ni suka yi, samun dama suka yi.
Au.
Eh, da na fahimci abin reni ne, na kuma fahimci za a yi mun wayo bayan wayan wani kiki ne. To su gaba ɗaya da yanzu na kore su gaba ɗayan su. Me kankat na rufe gidan. Na kori kowa.
Aminiyata.
Me zan bari to?
Kin kori yan haya gidanki?
Ƙwarai, ƙannan uwata ne ko ƙannan ubana ne da ba zan kore su ba?
Gaskiya aminiyata baki kyauta ba wallahi. Wallahi gaskiya baki kyauta ba. Irin wannan ba shi da daɗi, kana zaune da mutum kuma ka ce ka kore shi.
In mutum ya ce ne da kai kai da shi, in mutum ya nuna bai da kai kai ma ka rabu da shi. Ai ba tare aka tsuguna aka haife mu da su ba. Kowa shi kaɗai zo. Haɗuwa ce ta duniya, haɗuwa ta bariki gidan haya.
Taɓija. Lallai aminiya.
Ni ina ganin na yi taimako, ni kuma za a taimake ni? Saboda ban da galihu ko ga hangai.
A'a, ni ban ce miki ba.
Eh, su da su nake ai.
Ni oho.
Eh, saboda sun ga hangai za su hange ni.
I i to wannan ba maganan hangai bace ba, ai wannan magana ce ta gaskiya, aminiya.
Ahau. Sun faɗa, ai na ga alamun su, na ga takun su. Ni dai yanzu magana ta ƙare dai, na rufe gida ƙaran kaf yanzu. Na rufe. Zan yi gyaran Allah ya da in yi sabon zubi kuma shi kenan. Mafi sauƙi kenan.
Wasu yan hayan zaki kuma zubawa, aminiya?
Ayo kuma wani bar gida shi kaɗai ne. An na gyara gidan nan. Sabon zubi zan yi insha Allahu a cikin gidan na sabon zubin yan haya. Alƙur'an, ya kika san kaza ta yi ƙwai ta ƙyanƙyashe ‘ya'yanta su girma. Kowanne ya shiga duniya, haka ni ma nake yi. In zuba ‘yan hayar, kowanne ya gama iskancin da rashin mutuncinsa ya yi waje, in zuba sababbin zubi in ga su ma irin takunsu. In takun mu ya zo ɗaya mu zauna, in bai zo ɗaya ba su ma waje road in ji bature wasu su shigo. Bariki ce ba gayya ba ce, kowa da kafa sai hallara.
Gaskiya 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 aminiya, ni kina cewa ina koma bayan yan haya, gaskiya ne ba bayan yan haya nake komawa ba, bayan ki nake, amma gaskiya aminiya baki da kirki wallahi.
To, Allahu akbar, a wani babin aka faɗa?
Wallahi baki da kirki.
A wani babin aka faɗa haka? Ni yanzu na kawo kuka, in na zo na kawo miki kuka sai in fahimci kamar duk sace min gwiwa kike yi. Sai ki sace ni. To kawai ni ina ga dai yanzu ma sai dai in bar abin da ke damuna a raina.
Au, ni ba za ki zo ki gaya mun ba?
To na faɗa kin goyi da bayan mutane, kin goyi da bayan bare. Dan ni ba bare bace a gunki. Ha?
Aminiya, ni za ki gaya bana goyon bayan ki?
Na'am.
Haba aminiya. Ai in kowa ma ya faɗa, ai ke bai kamata ki gaya mun haka ba. Ni shawara ce nake baki wacce za ta fitar da ki.
To, na gode. Thank you.
Kai. Ai mu muka ga masifa.
Ka ga masifa ko ni na ga masifa?
To wace irin masifa ka gani? Ni fa har yanzu da cikon kuɗi na a gurin matan nan fa.
Ka amma matan na akuyar akuya wallahi.
Haba, haba, haba.
To wai kai, ni ban ma san ina zan ba wallahi.
Ah, yo kuma ni kaina ni na san inda zan yi, ni abin bakin ciki na ma. Ni da nake binta sauran kuɗi na. Akwai sauran kuɗi na fa a gurin ta fa.
Wai kuɗin haye taka bai kare ba?
Yo ina kuɗi na suka ƙare, Amadu? Kuɗi na ba su.
To ni ina ganin kamar ni an ma fi mun rashin mutunci akan kowa. Ni fa ba notice ba komai.
A. Aha.
Ai ƙara kai. Ni fa duk abin da ya faru a gidan nan, wai ni neman fada sai fa na je na gaya mata. Duk abin da aka yi a gidan nan sai na gaya mata. Amma fa na san hanyar da zan bi na farke kuɗi na dan bata ci banza ba.
To ranar munafiki kenan.
Oh, kana nufin ni munafiki ne kenan?
A'a, ba haka nake.
Ayo, haka ne mana.
A'a, ba haka nake. To ai ca kai duk abin da kai sai ka je ka gaya mata. Kai kana ganin gwaninta kake mata.
Wai ai dan a zauna lafiya.
Kaga kenan alaƙa ka da ita mu bata ƙara mana komai ba.
Yo kar ta ƙara muku man, yanzu aka tasa ni ba a tashe ni ba, kai ba tashin ka aka yi ba.
A to waye jawo? In ni ne ta yadda da ni kamar ta yadda da kai, ni ba zan bari a mana wannan abin ba.
Kuma abun bakin ciki, jiya jiya na sa sabon sabulu. Jiya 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 jiya, amma saboda barayi da masu dogon hannu a gidan wai an ɗauke sabulun nan. Shi yasa na bi kayana da daddare na tattara suna can rumfar shayi. Daga nan in nemi mota kawai in san inda zan nufa.
To wai kai mai shayi, ragowar kuɗin ka ban mata kenan?
Ina jin ka. Dan me zan bar mata? Ai ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Ni ta fi ni sanin tsiya ne?
Shagen kaya. Ka ce yan nasara sai za shi gida.
A to. Sai zai tafi gida za ta ga tsiya ba dai mu ta tasa ba.
Ta ina za ka fanshi?
Ni na san inda zan bi in farke kuɗi na. Na san inda zan bi, kuma in ranar farkewar ta zo zaka ce hakika mai shayi ya kai tantiri. Ai karamar kafira ce ita, in ba cuta ba. Kullum dan mun kama haya sai ka ce gidan dodon koɗi, ke zagi wannan, ke ci mutuncin ga doka, sai ka ce matan Fir'auna.
Eh, gaskiya ko wannan, amma ni ba abin da ya bani mamaki a gidan nan irin munafunci.
Allah ko kai ka ɗauki sabulu na Amadu, saboda ni akan a'a ai saboda a daidai ƙofar ɗakin ka,
Saboda na ce munafiki ne kai? To ai ni ka san ban yi lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
a ƙofar ɗakin ka na ga kwandon sabulun nan, kuma sabulun nan jiya jiya na buɗe.
Nake gaya maka ni ka san ban lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
To Allah ya kiyaye.
Yawwa. Kuma ni fatan da nake Allah sa sabulun iya wanka ko kake da shi.
Sai wajen ina? Eh, jikawa ake sha ba ko kuma jikawa nake sha.
A to kuma dai wannan yanzu ta ina za ka yi ne?
Ya rage naka. Ni yanzu zan je irin fashayi na in tattara sauran in jira wayan nake dan bi bashi in ka karɓa in san inda zan yi kawai.
To ai kai matsalar kai ba abin mu hau mota ɗaya ba. Ka riƙa shegen zance, kai kafirin zancen tsiya ne da kai.
Eh, to in muka hau sai kai mun takunkumi. Eh, in muka hau haye sai kai mun takunkumi kan ne magana saboda kai baka san gafara nan da Allah, gafara nan.
Yanzu yo ma takunkumi kura ce? Eh, an ƙya gafara, an ƙya gafara.
Gafara gafara. To ko nan din ma nan gidan hayan ne nan din ma.
Kai wallahi sai in huce akan ka wallahi.
Nace nan din ma gidan hayan ne, ka huce mana.
A to ni ina ne ba gidan haya ba.
Gafara da Allah, gafara nan.
Na ƙin gafara.
Akwai kuɗin biredi na ₦60, ka tuna da su dai ko?
Au.
Ka tuna da 60 ɗina?
Kai kana da matsala yanzu ina canza ka?
Eh, gurin shayi zan tafi.
A to mu je mu je.
Yauwa.
Au mu je kawai.
Aminiya. Kai. Kin ga ruwa haka ce na firinji kamar ba na randa ba? Ƙauren na moda sunan wani gari.
Ke dai Aminiya.
Sanyi. Kai, alhamdulillah.
Ke dai Aminiya.
Randan nan taki alƙur'an daɗi ne da ita.
Ke dai kullum idan kika zo gidan nan in dai na kawo miki ruwa in kika sha kin dinga santi.
Kai.
Ni ban ga abin santi a ruwa ba.
Allah ni ma da a ce local ce irin ki in ji Bature ya ce local. To da ni ma randar zan aje firinjin kai in siyo randar. In ya so ni ma in hana randar, amma ba zan iya ba. Turanci da gayu da duniyanci ba zai bari in sha ruwan randa ba.
Allah.
Ai wai da kenan. Wa yake tuna da?
Yawwa Aminiya ta.
Na'am yar uwata. Ya aka yi Aminiya duka.
Da Allah wata shawara nake so in baki.
To.
To ki tashi zaune mana Aminiya kin kwanta.
A'a yo kuma ai nan kamar gidanmu ne.
A gidanki ne ma.
To kin gani duk yanda nake so sai in zauna in kwanta in bararraje.
Ba ma kama bace.
Kunne ke ji ina jin ki ya akai.
Aminiya ta.
Ta samu kenan.
A'a ba magana ta samu bacci ba.
To ya akai ya akai.
Ni dai tunda na je kin gaya min cewa duk 'yan hayan gidanki kin kore su.
Eh, an yi haka.
Yanzu wasu zaki zuba.
To dama kin ga ai bana ba gida a rufe ba ko?
To dai zan baki shawara.
To.
Wallahi tallahi kakki kuma bata sake zane ba.
Mm.
Idan zaki sa 'yan haya yanzu to wallahi ki bincike Aminiya.
Mm. To.
Ki yi bincike kuma idan kika tashi zuba 'yan hayan nan kada ki kuskura ki sa waɗanda babu mata.
Mm.
Kin ga waɗancan haka kika sa su zigidirin su to ba mai mace a cikin su.
Haka ne.
To yanzu ki nemi wanda yake da aure.
To.
Ki nemi wanda yake da aure ki sa shi kuma ki nemi mai mutunci.
To. To.
Wallahi kar ki sa wanda bai san mutuncin kansa ba bare ya zo bai san mutuncin ki ba. Kin ga waɗancan ba su san mutuncin ki ba.
Haka yake. Ai kin san kowane tsuntsu kukan gidansu ike yi dama.
Haka ne.
Da na tashi na je na ebo ni wai ai ganin mutunci ni ta kowa ce. Ni ina cewa kare da doki din nawa ne.
Mm.
To ashe wani kare da dokin tsiya ne.
Ayyo.
In wani arziki na je na yayi ba kowa hambayin hannu haka da. To yanzu ai kin gani ma na koyi darasi.
Kika hanka.
Ni ko me zai kai ni zuba irin na da?
Yau.
Shawarar nan taki ta yi.
To shi kenan.
Insha Allahu idan zan zuba yan haya yanzu sai masu aure.
To wannan karan dai ne nasara.
In ma kuma baka da aure baki sani ba a kullum a nasarar ki in Allah yadda.
To shi kenan.
Ko mutum bai da aure in ya zo yana son shiga zan ce ya je ya nemi aure. Idan ya aure aka tabbatar da waliyi da gora an daura an shafa fatiya.
Shi kenan.
Sai ya zo in ba su ɗaki haya.
Shi kenan.
Kin ga gida ya zama gidan masu mutunci.
Gidan matan aure.
Eh, in Allah ya yarda.
Gidan matan aure za a rinka da mazan aure.
Da mazan aure a ciki. Iya fi dai ni ma dai haka na gani.
Kai.
Rigima za ta ragu.
Wannan karan.
Na gode da shawararki.
Wannan karan.
Alhamdulillah.
To za ki sama wa kanki lafiya.
To alhamdulillah ƴar uwata.
Wannan karan za ki sama wa kanki lafiya.
Gaskiya yayi.
To na gode wannan shawarar da kika karɓa.
A'a, babu komai, babu komai. Ai yau da gobe sai Allah.
Wannan
Dama an wata ran ban ɗauki shawarar ki ba, ai wata ran zan ɗauka. Kuma duk mai baka shawara ai ba makiyin ka ba ne.
kin gani?
Wallahi mai ƙauna ka wani banza zai da abin da kika maki. Banza zai da ki a hau sai dai ya bari in ta jore miki ta kwabe miki.
Kuma ba zai magana ba.
Yau sannan ya dinga miki dariya a gefe. Alquran. Ai ni na ji daɗi.
Kai, Aminiya ta, na gode yau.
Wallahi tallahi. Wallahi ni ke da godiya.
Yau na gode, na gode yau ne ranar da kika karɓi shawara ta, babu musu babu komai.
Nake da godiya. Ai yau da dan adam ajizi ne ai dole idan wata ran ban karɓa ba wata ran zan karɓa. Kuma ban da ke din wake zaune da ni ya dinga ban shawarwarin nan ma.
Gaskiya ne.
Ke ce fa jurau.
To ai yaya, to ya za a yi?
Jurau uwar wahala akan halina. Kuma Allah ne ya hada kuma ladar ke samu. In na botsare nan ki karkato nan. To ai haka ake so.
To shikenan, ai mun yi ta barka.
Wallahi yanzu bacci nake ji. Dan huta hankali na yanzu a kwance ike.
Kinga.
Insha Allah.
To bari in ɗauko mafifici in miki fifi.
Kini dai ina na iska gari tana kaɗa ni ba komai.
In yi aiki na ba komai?
Eh wallahi iska gari na kaɗa ni.
To kwanta. Kwanta, ni bari in je in wanke wanken can. Aminiya, Aminiya.
Likimo zan duk motsin da zaki ina jin ki.
To. Kai.
Likimo zan yi.
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni. Ya gaishe ku da kyau da kyau, ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku taro a gidansa yau da maraice ga dukkan wani namiji da yake garin nan. Yau ɗin nan da maraice, saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amin. Yawwa.
Gidan haya, gidan haya,
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni. Kuma ya gaishe ku da kyau da kyau.
Na mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, yara ba na manya
Ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku bai ɗauke a dukkan wani saurayi da yake garin, mazaje da suke garin nan ba. A gaya muku taro a gidansa yau ɗin nan yau da maraice.
ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi ku gidan da ɗakuna
Saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amin.
To Allah ne taimake.
ba ku
Amin dai.
Bai ba mu ruwan sha.
ɗaya ne cikin sama
Kai, mai gida baka gajiya da shan ruwa, yanzun nan fa ka sha ruwan amma kuma ka ce a kuma kawo maka wani ruwan.
Ba mu ruwan sha. To amarya, ke ko banda abinki, idan mutum ya ci ya koshi me kuma ya rage? Ai kin san dole ya nemi ruwa ai.
Haka ne, to shikenan, bari in je in ɗebo maka.
Amarya ba kya laifi. Amma ki kawo mana randan nan da Allah, sabon randan nan na ga kamar ya ɗan fi sanyi. Yawwa amarya, ko ke fa? Kenan yau ba maganar fita yawaci kenan na yamma.
Salamu alaikum mutanen garin nan. Mai gari ya aiko ni, kuma ya ce a gaishe ku da kyau da kyau. Ya ce a gaya muku taro ga dukkan wani namiji da yake nan garin. Saboda haka bai ɗauke a kowa ba yau da maraice. Saƙo daga babban sarki. Allah ya ba da ikon zuwa amu. Ba ɗauke a kowa ba dukkan wani namiji da ke garin nan.
Gaskiya fa mutum na sati ba shi da wahalar zagayowa. Wai yanzu duba ka ga har a ce Juma'a ta sake zagayowa da matsaloli ba.
Ni ma abin yana matuƙar bani mamaki. Sai da ka kwanta kawai sai ga gari ya waye.
Wallahi haka ake cikin ranakun ne ga gaba ga kamar a matsa suke faf faf sai ka ga Juma'a ta zo.
Abin yana matuƙar bani mamaki. Sai ga gari ya waye.
Wallahi tallahi ka san yanzu kwanakin ne sai ka ga faf faf har Juma'a ta zo. Yanzu haka ake fama.
Wallahi ina gaya.
Assalamu alaikum.
Ah, mutumin
Ya aka yi ne? Mutumin ya ne?
A garin ne.
Lafiya lau wallahi.
da labari.
Ka bari kawai. Gaskiya gina gidan haya yanzu ya zama tashin hankali. A ce gidan haya ya zama tamkar wani sansanin yaƙi.
Me kuma ya faru kuma?
Ina wannan gidan nan na baya na kusa da masallaci.
Eh.
Eh, gida dai mai kallon gidan Malam Lawan mai katako, gidan nan. Gidan arziki kenan.
Abu an saba.
Arziki. Eh, muna jin ka, me ya faru?
Wato abin da yake faruwa, matan na ga gaba ɗaya sun fito bakin layi ko ɗan kwali babu akan ku.
Anya gidan nan ko babu aljanu a ciki kuwa?
Kai mutumin na ji mana. Ba wasu shaidanu a gidan nan, ka san kowa da keke takama yake yi, shi kuɗi ya biya, kuɗi ya biya, shi yasa suke abin da suke so. Amma ba idan wasu shaidanu ba ne a cikin mutane ne.
To ai abin da nake gani ne ya abin ya ɓaci.
Da ni babba ne ko? Da sai na yi dokan da sai an hana ba da gidan haya.
Gaba ɗaya.
Ka ce za ka hana wasu cin abinci kenan. To ni ba wannan za a iya hana yi da ni ba, saboda ina da lecture, ina son je ne karatu a gida. Saboda haka
Za ka hana wayansu cin abinci. Sai zuwa isa hanyar cin abincin su.
To bari dai in ƙyale ku. A mutumi na ga wajen zama saboda na san kun fi dacewa da majalisa.
Za ka ware kenan.
Ni ma kaina ai ba zama zan ba saboda za ni wajen gidan wannan ba na gaya ma ba dama a waya.
Eh, sai an jima.
Ok, to kenan ni kaɗai za ku bari a nan kenan. To ai ni ma ba zan zauna ba, tashi zan yi.
Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan da
Kwarai da gaske taro ya yi taro. Saboda ka ga irin jama'an nan da aka tara, ka gani ai gaskiya ba abin da za a ce sai da ce alhamdulillah.
Kai ni abin da ban gane ba.
Eh.
To wai yanzu shikenan mu mun daina saukar baƙi ƴan uwanmu a gidajenmu kenan?
A'a, ba wai haka ake nufi ba. Ana nufin idan za ka sauƙi baƙo a gidanka, idan ɗan uwanka ne ba laifi ba ne idan ka sauke shi. Ana nufin kar dai ka sauƙi wanda baka sani ba.
Yanzu idan ɗan uwanka ne dama ai ba yanda za ka yi da shi. Allah ya kyauta, wannan kawai ba kawai ba ne, ana so kawai a hana mutane yin zumunci ne. Yanzu kuma idan misali in ɗan uwanka ne a wani gurin a garin su yayi aka ci su da yaƙi ko kuma ambaliyar ruwa ta same su, su kuma wannan za a yi da su kenan? Sai ka kore su?
A'a, ai akwai hukuma, akwai waje wanda ta tanadar musu wanda idan suka zo an ware musu dama nan ne gurin da za a ringa saukar su.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
Allah ya rufa asiri.
Wani ai shi ake cewa mulkin zalunci, mulkin kama karya. Kuma ni da gidana har sai an kafa min dokar wai in saka ɗan haya wanda yake sai na san ɗan hayan zan saka shi. A shi ai gidan haya kare da doki ma zuwa ike yi. Duk mai kuɗi a hannu shi ya kamata in bawa. In ɗan uwan na da aka matsa sai na saka wanda na sani kai sai na saka shi, in kuma ya cuce ni fa. Dubu nawa ƴan uwanka suke cutar ka a duniyan nan? Bare kuma bai cuce ka ba. A'a, ni da gidana a ce ga wanda ya dace in sa haya, ga wanda bai dace in sa haya ba. Wanda na sani din idan zai cuce ni sai in saka wanda na sani, dole ne. A wannan ma zo wai na riga na san mutumin, ni kuma ni na ce ban yadda ba, dan gidana ne, ba za a ɗora ni akan abin da ba zai yiwu ba.
Dubu nawa wanda ka sani i cuce ka, wanda baka sani ba kuma bai cuce ka ba.
Aminiyata, yanzu wannan menene laifi a ciki?
Ke ana ga yaƙi, ke kina ga kura. In banda tauye yanci, dan me za a ce dillalai za su kafa doka wa mai gidan haya? Kuma a wannan tauye haƙƙi ne. Tauye mana mu haƙƙi ne mu masu gidan haya.
Lalle Aminiya ta ba kya tsoron Allah. Wannan ai gyara muku wani abu aka yi na ɓangaren hayar ku da za ku bayar. Me ya kuma laifi a ciki?
Tsoron Allah ba a ido ba ne ko a baki ba. Tsoron Allah a zuci ne, kuma kowa ya san ina tsoron Allah. Tsoron Allah ce ta sa kika ganni haka bumbum da ni, billahi lazi. Ba na yin baya sai dai gaba. Wallahi sun gyara kansu dai dillalan.
Aminiyata. Aminiyata, to ni zan baki shawara dan Allah dan Annabi, amma idan zaki ɗauka. Ni fa wannan fa gaskiya nake gaya miki, kuma shawara ce nake baki. Wannan fa ba wani abun laifi ba ne ba a ciki ba. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan. Ni iyakata da ke.
To ni kuma zan ga alheri. Duk shawara da za a bani, fata na in ga alheri, billahi lazi. Ina ga me gaya miki ni kuma wannan. Ba abin da zan gani sai alheri a rayuwata. Shi nake gani ma, ni alherin nake gani.
Shikenan Aminiyata. Ni dama shawara ce zan baki. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan, babu abin da idame ni. Tunda dai yanzu dama duniya abin da ta zama, kowa abin da ya zaɓar wa zuciyarsa shi yake aikatawa.
To ni dai ba zan ɗauki wannan shawara ba, domin ba wani amfani da shawarar nan za ta yi mini. Yadda na riga na kufulo na zo wuya nan, gaskiya sai na amayar da duk abin da yake cikin kundin cikin nan nawa.
Na baki shawara ba za ki ɗauka ba ko? To shi kenan. Yanzu Aminiya ta, ina za ki dosa?
Ni yanzu yayana ne ya dawo daga tafiya da yi, uwana da muke uba ɗaya da shi.
To.
Zan je in mishi sannu da zuwa. An aiko min ya dawo daga tafiya.
To.
Dole ni zan je har gida in mai sannu da zuwa. Saboda haka kin ga tafiya ta.
A'a, tsaya ki ji.
Me zan ji?
Ni ma aikin ga dama Allah ne kawai ya haɗa mu da ke a nan.
Me kika kwaɗa mini?
A hannuna ne wallahi.
Nake katako.
Wallahi ba katako ba ne, hannu ne, kin ji shi.
A ya! Ka ce guduma?
Allah ya baki haƙuri.
To, ina jin ki, Eh.
Aminiya ta. Ni yanzu akwai wani gida da zan je nan, gidan mai koko.
To, to.
Ɗanta ne ba yi da lafiya, ni ma na ce bari in zo in je in duba
Allah ya sauwaƙe. Allah ba shi lafiya, mu ma Allah ƙare mu da lafiya.
Amin.
Kin ga tafiya ta, ban waje.
Aminiya.
Ban waje. Ni fa ba zan ɗauki magana ki ba, ki ƙyale ni. Ni fa Qur'ani ban ki a mutu ba. Wallahi kin ji na rantse miki. Ba ni da tsoro, billahi lazi. Ba ni da tsoro. Shi sa ake gana da faɗa. Amma gaskiya ce nake faɗin ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban kin je rungumi transformer. Idan bala'in ya bala'i in ɗauki fetur. In watsa ka kai na in ɗauki ashana in kyasta da ni da mai fetur da kwamun mutu ba. Amma na rantse da Allah duk mutumin da iko ita a garin nan, billahi.
Oh Allah buwaye gagara misali. Inna lillahi. Wayo Allah na, ni yan nan ban ga ranar da zan ba Aminiya shawara ta ɗauka ba, amma a juri zuwa rafi, wallahi wata rana sai kin fasa tuwo.
To Hajiya, kin ji dai abin da ya kawo ni.
To, na ji. Amma abin da nake tambaya a nan ita ce, yaya? A matsayin me ka zo?
To ni dai abin da ya kawo ni. Daban wasu ne suke neman gidan haya.
To.
Kuma na duba na ga kina da gidajen nan Hajiya sosai.
Eh.
Kuma su ce musu suna buƙatar inda za su saki swala.
Gida kan gahi na Allah duba nan. Ai nan iska. Iskar da ke gidan a sakata a wala da sakewa a bararraje. Babu gidan hayar da ake haka duk garin, duk karkarar nan tamu. Kamar yadda ya wuce nan.
Duk da kenan.
Eh.
Yawwa, to kuma su mutane ne masu ɗan son hutawa.
To.
Kuma da kuɗin su.
A babu wani abu inda da kuɗi.
A da kuɗin su.
Kai yanzu kamar ka shige musu gaba ne ko me kai, ko kuma yaya kake, me kake so?
Eh to Hajiya, yanzu abin da nake buƙata a gare ki. Ni so nake ki bar min gidan nan a hannuna.
A matsayin me?
Kiyateka.
Ni ah, yara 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 yara. Caretaker? Me kuma caretaker? Caretaker? Ni kuma mai aiki na? Ani ni ce caretaker ɗin kaina. Ni ce kuma landlord ɗin, ji mai ji bature, ma'ana mai gidan, ni ce kuma mai lura da gidan. Ni ce mai sa ido a gidan.
To, to shikenan.
Na baka caretaker in baka mai to. Kake nufin wani abu ko me?
A'a, su da mutane ne masu ɗan kuɗi a hannunsu.
Kuɗi ni ma ni ce mai gida.
Sun zo da kuɗinsu, suna buƙatar da suke su wahala ne.
Babu komai sun samu in dai za a kawo kuɗi. Ai ni kare da doki na ce a ka gidan nan in dai za a ban kuɗin ɗaki.
Yawwa. Ba wani abu ai.
To shikenan. Shikenan. Kin san mu aikin mu ne.
Eh, kad dai ai mun a'a aikin ku me? Ani na ci dubu sai ceto. Billahi lazi na ci dubu sai ceto Qur'ani. Ana ga bika neman kwangila ka zo ka neman kwangila ka kuma ka zo. Sai ka ce ungwani ma in ce to he in karɓa he in yi. Yawwa. Ayi ci in ci ba laifi ba ne. Haka rayuwar take amma ne tsirit.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba.
Ranki shi daɗe. Sunana Malam Jibril.
Gidan da ba na fansa da kuɗi ba,
Ɗana ne. Sunanta Hauwa kullum majajin.
gidan haya ba na alfahari.
Ga ɗan matsugul shine ɗan autan namu. Ba mu da wani ɗa sai shi. Ranki daɗe.
To.
Cikin arzikin da Allah ya hore miki, muke son ɗan marakaɗi ko da ɗaki ɗaya ne.
A'a, kare da kuɗin shi ai sai sai la haula ko? Ai ba kyauta zan sa ku ba zancen ma neman arziki ai duk bai taso ba. Ai ni duk wanda zai bani kuɗi a wannan gidan na haya karɓa nake yi. Babu zancen ma cin arziki. Iya kuɗinka iya shagalinka haka abin ike.
Gaskiya ne.
Au haka ne ranki daɗe?
Kwarai da gaske.
To, eh,
Yanzu ni ne abin da ban fahimta ba. Ka ce wannan ɗan kuɗin mutsuguli ko ɗan tsuguli?
eh, ɗan matsugul ba?
Wannan ne ɗan naku? Wannan mutumin?
Eh, ɗan
Yaro ne Hajiya.
Yaron wa?
Yaro ne ƙarami.
Hajiya gargasa ce.
Kai ka san me kake faɗi kuwa? Kuma dan na ce kowa ya zo ya kama haya shikenan kai kowa ya ka jajibo min shi. Wannan ne ɗan nasu?
Ai saurin girma ya shekara sa 7 da rabi.
Ka ai mun burin burin fa.
Gargasa ce Hajiya, kin san haka baiwa ce tun da aka haife shi ma haka yake.
Yaro ne ƙarami. Yanayin sa ne kawai haka.
Baiwa?
Eh, haka aka haife shi da wannan.
Ba zai yiwu ba. Ɗaki nawa kake so ka kama?
Ranki daɗe wai ɗaki ɗaya in an samu.
Ɗaki ɗaya da wa? Da wannan kasur gumin? Ku haɗe a ɗaki ɗaya?
To ai ɗana ne ranki daɗe.
Hajiya ayi haƙuri a karɓa.
Babu zancen haƙuri ba zan takura jama'a cikin gida ba, kuma zan takura rayuwata ba.
Ayi haƙuri.
Sai dai idan a kama masa ɗaki ɗaya wannan na yadda.
A wai mu ɗan fara kamawa kafin kuɗin mu su zo, tunda akwai ƙanwata da za ta dawo daga
Ai shi ne.
Kai,
Saudiya.
Yawwa.
tashi tsaye nan ka tsaya gani. Juya.
Na gaya maka ka daina cin leɓen nan, ka daina cin hannun nan.
Koma ka zauna, koma, koma ka zauna.
Yaro ne, yaro ne, yaro ne.
To ai ƙuruciya ce.
Na shiga uku na lalace.
Kullum sai ka dinga sa hannu a baki, tun kana jariri ake ma faɗa.
To Hajiya da kin ji.
Ɗan kwana 3 a tattara kuɗi a kama mai ɗakinsa daban.
Gaskiya.
To Hajiya, za mu dai mu jarraba tunda kanwata tana.
Amma na ga gage mu da kasun ba.
A ai Ai mu bani gargashi ne haka muke.
Sai a ce yaro.
Baiwa ce, baiwa ce haka.
Ƙauyen mu haka muke.
Yanzu kuɗin ne wahala suke.
Eh, yan bani.
Laifi na ne, ni nace ko kare da doki a kawo, laifi na ne, ba abin da ba zan gani ba a gidan haya.
Hakuri zaki.
Kuɗi dai akwai sajiya. Ki haƙuri.
Ba wani abu, shikenan.
Yawwa.
Mun ko nawa aka ce haya biya muke.
A'a, ai wannan abu mai sauƙi ne.
Eh.
Kuɗin haya dai yanzu ₦25,000 ne ɗaki ɗaya.
A dan na musu bayani ai sun gane.
25 ne? Allah sarki Hajiya, ale muke albarka. Aka ce mana wai ke masifafiya ce, wai haya sai 40,000.
A'a.
Kar mu zo. Ashe duk ƙarya ake miki.
Ai ina da makiya ne.
Allah
Ni a rayuwa ina da makiya, ina da masoya kuma.
Eh.
To sai dai akwai dokoki.
To.
Eh, dokoki shine na ɗaya, bana son faɗa a cikin gidana.
Irin wannan baburan masu ƙafa uku. Ki zaman zaman ki a gida kin ki. Saboda haka in za ki motsa ma ki motsa. Ni daga nan ba zan ƙara tsayawa ba sai na ji na abin ni. Me amfani irin wannan? Kana zaman zaman ka, eh? Kana zaman zaman ka mace ba za ta yi haƙuri da halin take ciki ba. Kin matsa sai kin biyo ni. Kuma tafiyan nan ko nan da nan ba mu je ba. Kin fara mun surutu ke kin fara gajiya.
Kaga mai gida, ni dai dan Allah wannan faɗan naka ya ishe naka, tunda ba za ka tsaya mu huta ba, ni kawai mu tafi dai.
Ban gane ba zan tsaya mu huta ba. Hutu kika fito yi? Ba hutu kika fito ba. Mu abin ni haka muke in muka tun safe har ƙarfe 2 na dare. A tsaye muke. In kin ga mun kwanta to sallah asuba muke.
Ba na manya ne ɗai ba, gidan dirama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da ɗakuna masu yawa kun duba, ban ɗaki ɗaya ne cikin samawai ba, gidan haya.
Ya hujja'u.
Aminiya.
Na'am, ya akai?
Can gidanki na je na ce na je in duba ki.
Eh.
Sai aka ce min kin taho gidan yan haya.
Ai na yi sababbin zubi ne. Ai sababbin yan haya na zuba a gidan. Saboda kullum sai na je na ga halin da gidan ke ciki.
Sababbi kika ce?
Ƙwarai da gaske.
Ki ce kawai a cikin kuɗi kike.
Allah sarki. Allah dai ba mu sa'a.
Amin.
Ai komai na tafiya daidai, ba matsala.
To shikenan, Allah Ubangiji ya ba da.
Wallahi. Amin ya Allah, amin amin. To ya ake ciki yanzu?
A'a, babu komai.
Eh.
Dama ni unguwa zan je.
To.
Gidan Tabawa zan je.
Ta ba mai adashi.
Yawwa.
To.
Saboda na ji an ce za ta sake zuba sabon dashi.
Ah, ba a banna a baya ba.
Allah ko?
A'a, ni ma zan bi ki mu je. Hajjaji Makatu.
Ki ce jaka cike take da kuɗi.
Ayo, a cike take da kuɗi. Yo ke ba kin zauna kin jaɓe ba guri guda? Ke kin jaɓe, ni kuwa nema duk inda ike zan je yawon nema a rayuwata. Daga nan har birnin Lantsandan in ana zuwa nema zan je nema domin in cika jakata da kuɗi.
To in banda abinki Aminiya ta. Ai amfanin haihuwa kenan dama, idan ka haihu, idan tsufa izo maka, to sai 'ya'ya sai su ɗauke maka duk wata matsala.
Wayyo Allah na, kowa da arzikin shi ake haihuwarsa. Wayyo Allah na, wata haihuwar gara babu ita. Alƙur'an.
A'a Aminiya. Ai komai lalacewa akuya ta fi kare.
Wayyo, ai mun ga haka ta fi a ƙirga. Ke dai Allah ya sa mu cika da imani kawai.
Amin amin.
Shine babban magana.
Amin.
Ko ina muka dosa ne? Ba har yanzu ba mu ƙaraso birnin ba?
Ni fa ba na son yawan tambaya. Yawan tambaya ne ba na so. Ba tafiya dai muke ba. Daga nan kafin rana ta faɗi in Allah da zaki gama mun doshi binni, mu dab muke da shiga binni. Kuma sannan da yake tambaya ta ina muka dosa, to kai da ka fito nema, wa ma ya san inda zaka ba, kai da baka tabbas. Sai inda kawai Allah ya kai mu. Ba dai mu shiga binnin. Shi binni ba a cewa wai an to waje kaza, kawai faɗowa ake. An faɗo abin da Allah ya kawai ka runguma.
To mai gida, ina gidan da kace min ka zauna? Ba sai mu je can mu zauna ba?
Saboda ga ɗan masu rashin zuciya ko irin cin mutuncin da aka yi min a wannan gidan, gaba ɗaya aka ci mutuncin mu aka kore mu. Ai duk wanda yake ga ya koma wannan gidan to ba shi da zuciya. Ai ni da wannan gidan, ke bari in gaya miki, a duniya rabon da an gama ta mara mutunci na daɗe sai ya wannan matan mai gidan ba ta da mutunci. Kuma sai in sake ɗaukan jiki ni kaɗai ma ya na ƙare barin na je na ɗauko ki. Yanzu ke kina da kuɗi, ni ba ni da kuɗi ba.
Ina da kuɗi mana mai gida, akwai kuɗi.
To haka ne, mutum da ya ba ya ƙinta mutum. Eh, mutum ba ya ƙinta mutane. An ce da ɓarawo gudu ya sa ƙafa ku ya gudu. Za mu je, za mu jaraba. Eh, za mu jaraba. Amma dai abin da ke so da ke, ki dai iya bakinki. Yau kuma ki kula da kyau. Shi binni ba kawai haka kawai ake shiga ba. Yauwa, sai ka shiga zaka san me zaka yi. Dan duk ga suna akan idanmu suka faɗo. Yau gashi Allah ya sa duk sun zama abin da suka zama. Yauwa, ina fatan kin fahimta. Za ki ga mutum kafa duk faso. Wallahi ko ki ga mace in ta shigo birni da ta yi magana bakin ta yana wari, amma da an kwana biyu za ki ga kaman ba ita ba.
Yawwa mai gida. Ai dama an ce a rashin kira karan bebe ya ɓata.
Bebe ya ɓata ba?
Yawwa mai gida.
Yanzu kin huta?
Na huta.
Kin huta ras?
Na huta ras.
To za mu shiga birni.
To mai gida.
Za mu shiga birni. Wancan dai karan dai da muka shiga mun dai gamu da yayin iska, mun yi abin da muka yi, amma wannan karan arziki za mu shiga nema.
Eh. Eh. To Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa. Masha Allah. Kai. Allah mun gode. Wai. Hai. Allah mun godiya. Wani lokacin in na ɗibi gajiya, in na zauna da na miƙe kawai sai in tuna wani abu.
Eh.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin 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 mai gida.
Zan kula da kyau.
Daman zuwan jiran ki.
Allah ya riƙa miki.
Amin yaya.
Amma kula da kyau.
Gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba. Gidan da ba na gadar mutuwa ba.
Ke?
Gidan da ba mutum
Wai ke Hadiza, wannan wani irin abu ne haka? Wannan wace irin hamma ce haka?
Yunwa mana mai gida.
Menene?
Yunwa.
Yunwa? To yaushe muka ci abincin?
Haba mai gida, ai an daɗe, baka ganin irin tafiyar da muka yi?
Wannan ita tafiyar da muka yi shine har za ta sa ki riƙa cin abinci kama a duro nake zuba? To bari in gaya miki. Kin ga ina zaman zama na fa, ni ba za ki zo ki ɗauko min jangon ba. Ni rayuwa da nake abin ni yin ta nake a lissafe. Ya za a yi yanzu yanzu nan mu ci abinci daga cewa bari in kama ruwa in dawo kuma ki zo ki ce min kina wai yunwa kike ji.
Ni dai kawai mai gida ka nemo min abinci in ci.
Nemo abinci ki ci? Na rantse da Allah ba zan nemo abincin nan ba. Wallahi ba zan nemo abincin nan ba. Ni abin ni in na ci da safe, da safen ma ba na ci da sassafe. Ba irin zaman ƙauye ba ne ba. Da kana da daga masallaci da asuba zaka dora cikin ka tuwo. Bari nake sai 11 ko 12 in ka ci to ba za ka ci ba sai bayan sallar isha. Haka ake abin ni. Ko ina haka ake a wadace, ko ke duk ko baki a ƙasar nan yanzu baki kowa ta abinci yake ba ne ba. To kai ta samu abinci kana zuwa a cikin ka. Ke ba ki lissafi ne? Ki ci abincin ɗazun nan yanzu ki ce min in ƙara kawo miki? To ba zan kawo ba. Kin tsare da idanu na ce ba zan kawo abincin ba.
Ai mai gida, yunwa ce ta dame ni. Amma tun da ba za ka kawo ba to ni na haƙura.
Kar ma ki haƙura mana. Kar ma ki haƙura. In kika ce ba za ki haƙura ba wallahi sai dai ki koma ƙauye. Sai dai ki koma ƙauye. Amma wannan zaman da ake abin ni, wannan zaman da ake abin ni in za ki koye shi ki koye shi. Tunda kin ga su ba noma suke ba, sai dai ka zara aljihunka ka je ka siya. An ga miki irin zaman ƙauye ne zaka je ka duka ka noma ka tanada abincin da zaka ci shekara guda.
Ni dai na haƙura mai gida, mu tafi kawai.
In kin ce ba za ki haƙura ba wallahi gida za ki koma.
A'a, mu tafi.
Wallahi gida za ki koma.
Na haƙura, mu je.
Kuma bari in gaya miki. Ko mun ƙarasa inda za mu sauka. Kin ga yanda ban yarda a zuba min abinci a ɗan wani faranti na ƙarya ba, na je na kawo a leda kika ci. To haka za a riƙa cin shi.
To.
Haka za a riƙa cin shi. Yau wannan mulmulan tuwon da yake gani ki ma gane tun daga yanzu da in gari yawa ya bi za a ci. Sai ƙarfe 4 bayan la'asar an yi la'asar sannan a ci biyu. Bayan sallar isha kuma a ci ɗaya.
To mai gida.
Nawa kenan? Ba biyar ba?
Biyar.
To haka za a yi wannan rayuwar.
To.
In kuma ba za ki iya ba ki koma ƙauye.
A'a mai gida, zan iya, mu tafi.
To ai ni abin da sa ki ga ina mita, ni a duniya ba na son in ji ana cewa in riƙa zaro abubuwa.
Mai gida, na daina, mu tafi kawai.
Su ko da yaushe kuɗi kula ake da su, a san abin da ake. Kuma za ki muje muje muje.
Mai gida, birni akwai kuɗi. Birni akwai motoci.
Ni kuma na ɗauko kaina kuma. Wallahi na ɗauko kaina. To don ubanki mota ke zo gani ko me ke zo yi? Ni gidan nan ma da zan je ni ɗan sandan nan nake tunani, wallahi ɗan sandan nan nake tunani saboda ba aure ne da shi ba. Ke tsama!
Ma ba gidan shiri ne ba. Gidan da babu makullin rufe shi kun duba.
Kin ga
Amma dai na ɗan shigo ne kawai.
Kin ga nan ne gidan. Wallahi gidan ya canza.
To, Allah bai iko.
Hajjaji, ina wuni?
Lafiya kalau.
Kuna lafiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya.
Ina gajiya.
Sannun ka Hajiya.
Yawa sannu ka dai, lafiya lau.
Aminiya.
Na'am.
Wannan ba Ahmadu ba ne wanda ya zaman haya da a gidanki ba?
Ahmadu ko shine Malam Ahmadu.
Ni ne mana.
Ai kama bata canza ba. Amadi, Amadi, Amadi mai duniya.
Eh, Hajjaji. Eh, Hajjaju.
Amadi mai duniya.
Hajjaji ga wuta ga yaƙi.
Wayyo Allah na.
Hajjaji mai kama da maza.
Wayyo Allah, kwarin ne babu. Ciao.
Hajjaju. Hajjaji, Hajjaji in dai wajen nema ne.
Allah sarki. Eh, akwai.
To a saurara miki.
A'a dama babu sama da ni.
Hajiya mai tulin gidaje.
Ihu.
Hajiya mai jama'a.
Nayi.
Ke kike da Hausawa.
Ni ce.
Hajiya, ke kike da Yarbawa.
Haka.
Ke kike da Inyamurai.
Wayo Allah.
Hajiya, ke kike da farar hula, ke kike da 'yan sanda.
Wayo Allah da.
Hajiya, ke kike da mashaya.
Ni ce da 'yan siyasa duka alkuran da sojoji da 'yan sanda. Ni ta kowa ce.
To Hajiya, tare da iyali na.
Allahu akbar, sanni yarinya. Duk daga ƙauyen kuke can?
Na je kawai, ta ce dole saboda jin labarin ki, ta ce sai ta zo ta ga Hajiya mai gidan haya.
Kun zo zumunci kenan. An zo zumunci kenan. Kai, amma da ina da kai akwai zumunci.
Ah, eh to gaskiya.
Gaskiya ka yi.
Ai an yi zaman arziki ne shi.
Wallahi to zumuncin dai Hajiya, kin san shi abu ba dai zumuncin na zo ba, alfarma na zo ne.
Alfarma? To. Gaskiya. Ina jin ka. Ai rayuwa haka take dama.
Eh, gaskiya.
Ya akai, ya akai?
To Hajiya, kin san ya dai irin zaman da aka yi a baya.
Eh.
An yi zama na mutunci.
Kwarai.
Kuma mu abin da aka yi mana mun gode wa Allah. To a garin nan in ma mun san wani waje ba ya kamar nan ba.
Daga garin naku?
To Hajiya, inda ka ji daɗi.
Nan ne gari.
Ai nan ne gari.
Nan ne gari.
To sanin nan ɗin shi yasa ko a can mai ɗakin na ta matsa cewar gidan dai wannan hajiyar da kake ta bani labarin ta. To da Allah in dai mun je birni a yi ƙoƙari a je mu sauka a gida. To shine muka zo neman ɗakin haya.
Kuma gaskiya inda ka sani ya fi daɗin zama. Inda ka saba da shi.
To kuma an inji Bature ya ce an yi latti. Yi latti, an makara.
Hajiya, a taimaka.
A'a yarinya, ba taimako ba ne. Ba dangin iya bani ba, ba zan ce in taimaka. Abu ne na neman kuɗi. Na cika gidan nan da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri, babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh, ba guri.
Aminiya ta.
Na'am.
Duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama. To yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi, duk yanda za ki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan, idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi mu ko anan ma zauna.
Haba Aminiya.
Kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai. Amma akwai 'yar matsala ɗaya, ko kuma in ce wata doka ɗaya.
To.
Kai ga ne ba je ba, ka ga canji a gidan nan.
Eh, ina zuwa ma nake gaya mai ɗaki.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓa ya ce a cikin gidan. Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
Arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan, na yi sabon zubi. To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalin ma. To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya, na ƙara kuɗin haya. Ba irin da ba ce.
Hajiya, akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
A gashi ma kin
Yaya?
Akwai kuɗi, Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani dai abin da za a kun tabbatar ma akwai kuɗi.
Eh, akwai kuɗi amma dai Hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba.
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji, yanda ke san mota ce ta buge ni. Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan. Ai kin san su kuɗi suna da daraja, suna nauyi ne.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca. Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya naira 15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti. Babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai Hajiya, abin da za a yi ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya, ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka, ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka ku ba siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya, ai ni kin san ni ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun gi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yawwa, to yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa. Ai ya ci arzikin aure. Aminiya ta.
To.
Yanzu abin da nake so da ke, kina ji? Ki dan ɗaga mashi ƙafa.
A'a, ba daga kafa. Kawai dai abin da zan yi taimako shine ka bada 20,000.
Hajiya, a taimaka mana da girman Allah.
Ki daina roƙo na Hajiya, ni ma ban je na ce masu ƙasa ko masu siminti su taimaka min ba. Biyan kuɗi na yi.
Yanzu maimakon 25,000 yanzu in bada 20,000.
Ai shine zan maka bayani cewa a yanzu duk wanda zai biya kuɗin ɗaki naira 25,000 ne duk mutum ɗaya.
25,000?
Ɗaki ɗaya.
Aminiya ta.
Ɗaki biyu 50,000.
Aminiya.
Kin gani, amma ne mai kara na ce masa ya ba 20,000. Na fa rage 5,000 a haka.
To shi kenan, yanzu kin ga ki ɗaga mai kafa ta 5,000, ki riƙe wannan ɗin, idan Allah ya baka kana Zo.
Bashi?
A'a, ba bashi ba ne da na
Dan ɗaga Aminiya ta ɗan ɗaga ƙafa ne.
Kai, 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 kai. A'a, kai, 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 a'a.
Akwai aiki, akwai aiki gobe gobe nan da na fara.
Kai, haba.
Kin gane?
Ni da kaina ma zan kawo.
Tunda dai yana namiji kamar wannan in ya zo bai nemi sana'a ba, me zai yi ga mata?
Kuma wannan su kansu wannan kuɗin wallahi hajiya ita ta zaro kuɗin nan ta fito da su.
Na rantse da Allah duk garin nan, na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba wallahi tallahi. Ba zan yadda ba a 15,000 ka zauna da yanzu ka zauna, wallahi ba zan yadda. Wallahi naira ɗaya ba ɗaga min kafa ba. Ni zan dinga ɗaga mutum kafa?
Aminiya.
Ni ce shugaban ɗan ɗaga kafa ta Afirka gaba ɗaya ko?
Aminiya ta tsaya.
A ga shugaban ɗan ɗaga kafa ta Afirka. Duk wanda ya zo da Allah da su ɗaga min kafa. To na ɗaga kafa.
Dan Allah
To a shikenan mun gode, Allah saka da alheri.
Dan Allah ki
Ta ma ta yi kai ai wanda ya gaji arziki hajiya kina ji ai ta ɗaga mana kafar in an samu kuɗin nan Allah suya da za a baki.
Yawwa Aminiya ta ni haka nake son ki. Yanzu da kika yi dariya ma sai dariya ta kama
Za a bayar. Wallahi.
An gode, Allah saka da.
Amma dai
Da sharaɗi sati 2 zuwa 3 ya bani 5,000 ɗina.
A zan baki.
Zai baki.
Ke ce shaida.
Imana zai baki.
Ke ce shaida matarsa.
To da Allah hajiya.
Za mu tafi.
A to da Allah ina da wata buƙata.
To ina jin ka.
Ina da wata buƙata.
To.
Wallahi kuɗin nan su kenan ɗauka na baya. Kuma gashi ai wace muka so.
Dakata, kar ka ce kuma ta baka wani abu da
Ban shi in miƙa mai yanzu kuɗin gaba ɗaya koma garin su.
A'a da
Yo ya kamun wargi?
Yo na je na cewa su kenan.
Yanzu ku samu ku shiga ciki.
Mu za mu je
Ku jira mu. Zan fita unguwa. Idan na zo zan cire kayan da ke cikin ɗakin da zan baku. Tunda na zuba kaya sai ku shiga ciki.
To shikenan.
A lura a yi tsafta ke kuma.
Yanzu
Ladabi da biyayya a wajena. Idan baya nan kamar ni ce mijin.
Na?
Za ki min ladabi da biyayya. Yawwa. A magana gaskiya ce. Mu je.
To yanzu
Ku shiga ku jira ni, me kake so ka faɗa?
A'a wallahi ayi wace muke wallahi.
Januna januna diliko dilikera. Nuna ja nuna ja nuna.
Gidan da aka yi dan
Ya kamu.
Ni mai gida ma sai ta bani mamaki yadda kake. Kana da kirki. Kaga dandanan sai ta sauko.
Wace ce mai kirkin wannan matar?
Hajiya ki.
Ke duk abin da muka yi ke kwakwalwarki a ina take? Ke baki da lura ne, baki gane yadda abubuwa suke gudana? To bari in gaya miki wannan matar da kike gani yadda yake zan tsohuwar hais haka take. Kin san dai tsohuwar hais wannan ya hau ta sauke wannan ta ɗau wannan, sannan kar ki ɗauka daga nan zuwa ɗan wani tafiya zaki je cikin jin daɗin rai. Ranki duk in yayi dubu ranki sai ya ɓaci. Ba dai Allah ya kamu ba, kawai dai Allah ya raba mu da ita lafiya. Kuma ba wai ta gaya miki cewa in ba na nan ki mata biyayya ba, ki san irin biyayyar da zaki. Ki san irin biyayyar da zaki. Dan irin wannan hajiyoyin na binni ni tsoron su nake. Tsoron su nake. Yawwa, tsoron su nake. Yanzu nan sai ka zo da yarinya ba komai ka zo da shi ba. Ita ma ba komai ta zo da shi ba, yanzu sai ka ji kai kana nan solo biyo an ce za a yi umara da yarinya. A ce za a yi umara kai kana nan a zaune, ko ka an ce za mu Dubai siyo sarka, za mu Dubai siyo sarka.
Ai tare za mu tafi.
Allah kaɗai san abin ni na gaya miki, wallahi na gaya miki ki kula. Yawwa. Shiga. Za dai canza gidan. Allah sa da kuɗin Allah ya gyara. Gidan da ya yi kyau wallahi. Ko da wani kuɗi aka gyara gidan Allah masani.
Nan gidan haya ne. A duk duniyan nan gidan ka zo na zo, kin zo na zo. Gida ne na in an nemi a yi zaman lafiya a yi, idan kuma ba a nemi a yi zaman lafiya ba sai a yi rashin zaman lafiyar. So da kowa da halinta take bayyana. Haka gidan haya yake. Kowa ta iya allanta ya ta wanke abinta. Haka gidan haya yake, gidana ne ni na gina abina. Ina da iko a kai. Wannan makociya ce Allah ya kawo ta a cikin gidan nan. Suka shigo. Ga ta nan ga ɗanta. Da mijinta yana waje yana magana da baƙi. Saboda haka a kiyaye.
Hajiya, wannan yaro ne ko dai babban mutum?
Ke, kar ki kuma tanka min da. Haka kawai? Da ki zuwa kawai ki ga ɗana ki tanka min ɗaki ce.
Kada ma ki yi haƙuri.
Ke dai ba an ba.
Kar ki yi haƙuri
A to ai ban gane ba ne. Na san irin cikin ta.
To yanzu gaban hajiya za ku yi mutane ihu.
Kai kai mana shi da Allah.
Kai kalla muka gani ɗin nan akwai
Da mahaifiyarka ake ba da kai ba.
To ni yanzu dai ba sa in sa nake so a yi ba. Ba sa in sa nake so a yi, ban san cece ku ce. Ban san cece ku ce. Saboda haka komai i wuce. An fahimta ko?
Mai ƙwari ku ƙwara tsatsaurar doka na kafa a cikin gidan nan. Kuma ɗaya bayan ɗaya za ku ji da wadda take da wadda bata shigo ba. Dokoki ne domin ina da iko, gidana ne. Kowa ya sani duk wacce aka kawo ta yadda aka gabatar da ita a gwajena. Akwai doka mai tsauri, in mace ta ga za ta iya zama ta zauna, in ta ga ba za ta iya zama ba sai ta yi hanyar waje. Gashi nan ga fili ga mai doki. Yawwa. In kunne ya ji, jiki.
Ba ne na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama